Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As you know, AJFX Dealer Trade. So a yau insha Allah rabbi, kamar yadda nake tunanin zai yi insha Allah rabbi, yau muna so za mu dan tattauna akan abin da ake cewa trend line. Yadda ake zana trend line. So the majorities ina samun question a wajen traders. Mutane sukan yawan yi tambaya ya ake zana trend line, ya kamata a yi, ya why something like that. Kuma me shi trend line din, me amfanin sa, me yasa ake. So trend line kaman me zan ce maka, kamar shi support and resistance ne, amma is dynamic. Shi dynamic support and resistance ne trend line. Me dynamic support and resistance? Shi support and resistance ne amma a kwance. A kwance. Sannan shi me yake nunawa a kasuwa? Shi abin da yake nuna a kasuwa, shi yana nuna abin da ake cewa higher high da higher low. Higher high da higher low, higher high da higher low. In ka kasuwa tana wannan higher high da high low din, akwai possibility nan wajen shine zai zama higher high ɗinka, nan kuma shine mai high low, nan high high, nan high low, nan high high, nan high low. To wannan higher high da high low din, idan ka sa ido sosai za ka ga cewar kasuwarka tana bullish up, tana bullish up. So wannan bullish up ɗin da take yi, wannan shine trend line, shine ake attaching ɗinsa a zo a sa masa layi kamar haka. Shine ake zuwa a zana masa layi kamar yadda na zana wannan, kamar yadda na zanawa wannan. So wannan, that is uptrend. Shi kuma down trend ya yake? Shi kuma down trend yanda yake, yana yin me? Lower low da lower high. Shi kuma me na ce? Shi down trend yana yin lower low da lower what? Lower high. So bara mu kalli shi kuma down trend din ya yake nashi movement din. Shi kuma down trend shine na ce mana yana yin lower low da lower high. Shi kuma down trend a haka yake tafiya, yana tafiya exactly like this: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Shi ma yana da me? This is the lower low ɗinsa nan, ga lower high ɗinsa nan, ga lower low ɗinsa nan, ga lower high. Shi ma idan ka zana mai trend line zai zama kamar wannan. Bara mu shiga cikin kasuwar gaba ɗaya don na mana misali, mu kalli analysis ɗin kamar yadda za mu gani. Idan kana so ka samu perfect trend line wanda ba zai failing ɗinka ba, ya baka abin da kake so, in dai a babban time frame ne, so ka je ka ɗauko shi daga weekly time frame, daily time frame, 4 hour time frame. A wannan trend line ɗin yana da matuƙar mahimmanci, yana da kuma kyau. Kuma trend line ne in dai ka zano shi daga 4 hour ko daily, za ga cewa ko da ka koma 4 hour daga daily za ga is correct. Sannan daga 4 hour in ka koma weekly time frame, za ga cewa yes, you are still correct, ka yi daidai. To abin da nake so mu kalla a nan shine wannan is weekly time frame, kuma a weekly time frame ɗin is a gold, is a me? Gold na ce, gold. So mu tsaya sosai mu kalla, mu tsaya sosai mu kalla. Wannan layin ina ciccire su ne saboda mu sake zana a gaban ku kalla ku. So a weekly time frame, in za ka zana trend line, abin da ya kamata ka fara yi shine in ka ɗauko trend line ɗinka daga wick ɗin da ka fara samu a gurin, a weekly point ɗin da ka fara samu a gurin nan, shine wick, kamar tail ɗin candle ɗin nan. To in dai a weekly time frame ne, tail ɗin candle ɗin za ka ɗauka. So kun ga na yi dropping ɗinsa a center wannan tail ɗin candle ɗin. Wace tail ɗin candle? Wannan tail ɗin candle ɗin shine abin da ya sa ɗazu na saka wannan arrow ɗin, wannan kenan. So wannan tail ɗin ya taɓa, sannan nan tail ɗin ma ya taɓa. So trend line is two touches, bai zama three ba, kamar yadda sai ya zama three touches ake samun valid. So akwai possibility in ya zo ya taɓa nan ya zama three, maybe ya yi selling, kamar wanda suke trading ɗin trend line suke yi. So sai next, ta ƙasa kuma fa. Ta ƙasa yadda trend line ɗin yake shine yana fita a haka, shi ma at least minimum two touches. Shi ma ya ɗauka daga wannan, ku kalli nan gurin, nan point ɗin nan, nan point ɗin, daga nan tail ɗin ya ɗauka ya zo ya testing wannan tail ɗin guda biyu. So idan kun kula sosai za ku ga cewar yes, perfect, ya bayar da how many touches? Ya bayar da a ƙasa, ya bayar da three touches. Ga touching one. Sorry, dama muna da wannan a wajen, muna da wannan a wajen, shikenan. Bara mu using wannan, bara mu using wannan. A nan muna da touching one, muna da touching two, ga touching three ɗin mu a nan gurin. So ta ƙasa za ku ga ya taɓa one, two, three, ya taɓa trend line ta ƙasa sau uku. Ta sama kuma fa sau nawa ya taɓa trend line? Ta sama ya taɓa trend line sau biyu. So idan ka switching to daily time frame ɗinka, za ga cewar yes, gashi ya fita correct, kamar magana da na faɗa a farko.
Na ce in dai ka je week ko daily ka zana shi daidai, in ka je 4 hour ma za ga daidai ne. To duba ga wannan is a downtrend. Kasuwar yanzu downtrending ce, kuma is a gold ne downtrending. So me kasuwa take? Kasuwa tana yin abin da muke cewa lower low da lower high. Ta je high, ta dawo lower low, ta taba lower high, ta sake taba lower low, yanzu tana neman ta taba lower high a nan gurin, sannan maybe ta sake tahowa ta sake neman lower low. So wannan abun shine movement ɗin da take yi a daily time frame. So idan kuka sa ido, za ku ga cewa wannan trend line ɗin namu is a concrete trend line ne, yana da ƙarfi, is dynamic, kuma yana da ƙarfin da yake sa kasuwa idan ta taɓa takan iya juyawa a ta je next price. Gashi da ta taɓa nan, sai ta dawo ta sake respecting nan, ta sake taɓa wannan mai lower high ɗin, sannan ta sake zuwa ta taɓa wannan lower low ɗin. Sannan tana neman wannan lower high ɗin, maybe gold ya sake dropping to the downside, ya to ya sake neman lower low na ƙasa. So saboda haka wannan a daily time frame kenan. Bara mu je 4 hour time frame mu ga shin trend line ɗin mu yayi respecting a 4 hour time frame. Gashi a 4 hour time frame ma it's the same thing, yayi respecting. Gashi nan yayi touching one a nan, yayi touching a nan, yayi touching a nan. So saboda bambancin time frame ɗin ba iri ɗaya ba ne, shi yasa a can za ku ga three touches, a nan kuma gashi a nan ya bayar da one, ya bayar da two, za ku ga touching ɗin kamar ya ƙaru, amma our trend line is correct, ya fita yadda muke so. So haka ake zana trend line. Sannan wannan yana representing dynamic resistance, wannan yana representing dynamic support level. So bari mu je mu ƙara kallon wani gurin da za mu ga ko za mu iya zana trend line. Good, good, good. Ga wani guri a nan gurin. Again, idan mun tsaya mun sa ido, za mu ga cewar kasuwa tana yin me? Kasuwa tana yin higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, kafin ta yi failing ta dawo ƙasa. To idan muka ce bara mu ɗauki trend line ɗin mu mu zana kamar yadda na koya mana yanzu daga key level ɗin ƙasa, key level ɗin ƙasa, in ka ɗauko trend line ɗinka za ka ga cewar yes, a nan gurin bara mu zoom in ɗin kasuwar ɗin ku. A nan gurin za ku ga cewar ga touches a tap, ga nan wajen kasuwa ta taɓa mana touching one, tap, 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 tap. Kun ga ta taɓa almost three tap. So idan ka koma ta sama, za ka ƙara ɗauko trend line ɗinka ka kalla how many touches ta taɓa a sama, kuma tana yin wannan abin da ake cewa higher high and higher low ɗin. To idan kun kalla nan, muna 4 hour time frame. Idan kun kalla, za ku ga cewar yes, a nan ta sama ma mun ƙara samun taps masu ɗan yawa. Gashi ta ƙara yin tap 1, tap 2, tap 3, tap 4. So kun ga a nan ma muna da me? Muna da valid trend line. Muna da me? Valid trend line. To saboda haka wannan trend line ɗin, kamar yadda na faɗa, is a support and resistance, kuma sai kasuwa tana higher high da high low. Wannan kun ga is higher high da high low take yi saboda is an uptrend. Wannan is an what? Uptrend. Tana yin higher high da high low. Shi kuma wancan fa, saboda is a downtrend, tana yin me? Lower low da lower high, saboda is a me? Is a downtrend. Tana yin me nace? Lower low da me? Da lower high. Kun ga shine wannan, that is it. Lower low, lower high, lower low, lower high. We are expecting lower low. So saboda haka shi wannan shine yadda ake zana trend line. Ina fata mun karu da wannan bidiyo din, kuma ya dan ƙara mana experience a trading style din. So thank you guys at AJFX Dealer Trade. Sai abu na kusa da na ƙarshe da nake so na yi magana a kai. Okay, that is it, guys. Bye bye at AJFX Dealer Trade. Ma da next video na yi magana. Bye bye. Thank you guys.